Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Fa in khiftum, idan kuna cikin halin tsoro, farijalan aw rukbana, to so ku yi kuna tafi akan kafafuwanku, aw rukbanan, ko kuna kan ababen hawanku. Amintum, amintu, kurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, to sai ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abinda ba ku kasance ku sallama da ya zo karara akan wannan batu. Sannan maganar da take biye ma wannan ita ce sallar cewa sallar asubahi ce. Allah subhanahu wataala ya ce wa qumu lillahi, ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. A wannan gaba Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da abubuwa guda biyu da suka danganci sallah. Na farko tsayuwa, na biyu kuma nutsuwa a cikin sallah, wanda muka yi magana akan alqunut, nutsuwa a cikin sallah. Wato kalmar alqunut tana kunsar ma'anoni da dama, wanda daga cikin ma'anonin alqunut kamar yadda a cikin sallah ba wanda bata danganci sallar ba, yin magana a cikin sallah, maganar da ba ta da alaƙa da ita wannan sallah, to wanda ya saba wa wannan, ya saba wa alqunut. Da muka ce wannan aya duk da cewa aya ce madaniya, to amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana yin magana a cikin sallah, wato an hana musulmi su yi magana a cikin sallah tun kafin a yi hijira, tun kafin hijira zuwa Madina. Bayan an farlanta sallah, sun kasance sukan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, an samu su sallama su a cikin sallah. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya hana yin maganar da bata shafi sallah ba a cikin sallah. Sannan muka karanta hadisin Zaid ibn Arqam, wanda yake cewa Zaid ibn Arqam al-Madani ne, mutumin Madina ne, al-Ansari ne. Muka ji shi yana cewa sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna magana a cikin sallah. Kunna lanatakallamu fi salati fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yukallimu ahaduna sahibahu. Mukan yi magana a cikin sallah a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya yayi wa dan uwansa ko abokinsa wato magana a cikin sallah, har sai da aya ta sauka, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga lokacin yace umirna bis sukut, sai ka umarce mu da bi shiru. To hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda ya gabata yana nuna cewa an hana su yin magana tun lokacin da sallah Allah ya farlanta sallah a Makka. Wannan aya ce madani, ta sauka a Madina, ta sauka a Madina. Saboda haka hukuncin daman akwai shi, illa iyaka ayar ta sauka domin ta ƙara jaddada wannan hukunci, ta ƙara ƙarfafa shi. Saboda haka lokacin da aka yi hijira, waɗanda suka shiga musulunci ba su san da wancan hukunci da yake akwai a Makka ba na hana yin magana a cikin sallah, sai zanto suna ci gaba da yi wa junansu magana a sallah. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar domin a ƙara jaddada wannan hukunci na hana su yin magana a cikin sallah. Wannan shine abin da hadisi yake nunawa, ba yana nuna cewa da can ba a hana su magana a sallah ba sai da wannan aya ta sauka. A wannan aya ta sauka a Madina ne. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuma ya nuna an hana musu yin magana tun suna Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Bayan sun dawo daga hijirarsu zuwa Habasha, suka samu an canza wannan wato abin da ya zanto suna yi a cikin sallah na yi wa juna sallama. Wannan qaniti na duk da cewa lafazi ne da yake nuna alqunut, wasu sun danganta shi da alqunut na sallar asubahi, wanda kuma wannan lafazin ba wannan yake nufi ba. To amma saboda kasancewar sun fassara as-salatu wusta da cewa sallar asuba ake nufi, sannan kuma suna ganin ana iya yin alqunutu a sallar asubahi, saboda haka sai suka danganta wato wannan kalmar ta qanitina da shi wannan alqunutu din, tare da cewa ba wannan ne abinda kalmar take nunawa ba.
Hadisi ya zo cikin abin nan, hadisin Anas, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wasu ƙabilu waɗanda suka cutar da shi da sahabbansa, ya musu mummunar addu'a a cikin alkunutu a sallar asuba, wanda shine abin da malamai suke cewa qunutun nawazil, alkunutu da ake yi saboda faruwar wani abu wanda yake na musiba ga al'umma. Ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ala Ri'l wa Zakwan fi salati al-ghadati shahran, wa dhalika bad'u al-qunut wa ma kunna naqnut. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ma waɗannan kabilu Ri'l da Zakwan addu'a a cikin sallar asubahi shaharan, tsawon wata guda, kafin Allah subhanahu wataala ya dakatar da shi. Anas ya ce to wannan shine farkon fara alƙur'ani ba mu kasance muna yi ba. To amma wannan ba shine zai fassara wa qumu lillahi qanitin da cewa ana nufin alqunutu a sallah ba. Sannan Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. To idan kuna cikin halin tsoro, kuka shiga cikin hali na tsoro, farijalan ay fasallu rijalan ay fasallu rajilin, ku yi sallah kuna tafi akan kafafuwanku, aw rukbanan, ko kuma kuna kan ababen hawanku, wato ko kuna kan ababen hawanku. Wannan tambihi ne, faɗakarwa ce da Ubangiji subhanahu wataala yayi akan cewa halin tsoro, yanayin tsoro baya zama uzuri wajen a kiyaye sallah. Allah ya ce to kada a zaci cewa in an shiga yanayin tsoro za a iya fasa kiyaye sallah. A'a, a kiyaye ta koda a cikin halin tsoro ne. Abinda kawai halin tsoro zai iya zama uzuri a kansa shine barin tsayuwa a cikin sallah da kuma barin nutsuwa a cikin sallah. Halin tsoro yakan iya haifar da a yi sallah ba a tsaye cak ba kamar yadda aka saba yi a halin kwanciyar hankali. Hakanan kuma akan iya yin sallah ba cikin nutsuwa ba saboda yanayin tsoro, amma ba a fasa yin sallar ba. Ana ya ce fa in khiftum, al-khawfu a nan yana nufin khawful adu, kuka ji tsoron makiya, abokan gaba, abokan fada. Shi aka kira sallar tsoro da salatul khawfi. Larabawa sukan kirawo yaƙi, sukan kira shi da al-khawf, sukan ba shi sunayen al-khawf, su ce da shi ar-raw ko al-faza, duk sukan ba wa yaƙi irin wannan suna, wato tsoro ko kuma firgici da razana. A nan an zaɓi kalmar al-khawf, ba a ɗauki kalmar yaƙi ba, saboda mai saboda kalmar tsoro za ta iya ƙunsar dukkan wani nau'i na tsoro, sawa'un tsoron abokan gaba a yanayin yaƙi ko kuma tsoron namun daji ga wanda yake tafiya cikin dokar daji, ko kuma tsoron barayi akan hanya ko wani abin da yake da kama da wannan, duk ya shiga cikin kalmar alkhawf. Saboda haka amfani da kalmar tsoro a nan don ta tattaro dukkan wani ma'ana ta tsoro wanda za ta iya sa mutum ya yi sallah, wato ya sarayar da yanayin tsayuwa a cikin sallah, ko ya yi sallah yana tafi ko kuma yana kan abin hawansa. Saboda haka amfani da kalmar al-khawf a nan tana wato da wato fa'idarta shine buɗe ma'anar ayar dan abubuwa da yawa su shigo. Da Allah subhanahu wata'ala ce wa qumu lillahi qanitin, yana nuna cewa yanayin sallar wanda yake cikin aminci ba iri ɗaya ce da yanayin sallar wanda yake cikin tsoro ba. Don haka wanda yake ba zai iya yin sallah saboda tsoro, zanto ba za su iya yin sallah cikin jami'i ba, to za su iya yin sallah kowa ya tashi shi kaɗai. Haka nan idan ya zanto ba za su iya yin sallah a tsaye ba, suna iya yin sallah a tafi. Idan ya zanto ba za su iya yin sallah a tafiye saboda suna kan abin hawansu, za su iya yin sallah akan ababen hawansu, sawa'un dabba ce, mota ce, ko jirgin ruwa ne, ko ma wani abu ne da yake tafiya cikinsa, za a iya yin sallah a cikinsa yana cikin halin tafiya. Wannan yana nuna maka cewa salatul khawfi la yushtaratu fiha al-khushu, ba sharadi ba ne sai an samu nutsuwa kamar yadda ake buƙata a sauran salloli, wanda aka san cewa ana umartar khushu'i, mutum ya zama yana da khushu'i a sallah. To wannan sallar tsoro ita babu buƙatar sai an samu khushu'i a cikinta.
Domin in a cikin halin yaƙi ne, babu yadda za a yi mutum yana cikin gwagwagwa ta yaƙi da gwagwarmaya ta yaƙi kuma a ce ya samu wata nutsuwa. Hakanan ba a sharɗanta mata tsayuwa, a tsaya cak a yi ta, ba sharaɗi ba ne, saboda wanda yake cikin fafata yaƙi babu maganar a ce ya tsaya cak domin yin sallah a kowane lokaci. Saboda haka wannan tsoro zai iya sarayar da wani abu na yin sallah, ya sarayar da sallah cikin jam'i idan ba zai yiwu a yi ta a jam'i ba, ta dawo kowa ya shi kaɗai, ko ya sarar da yin sallah a tsaye idan ba zai yiwu ba, a dawo ana yin ta akan abin hawa ko kuma a tafi. Shi yasa Malik yake cewa wannan aya tana magana akan idan tsoro ya tsananta, maƙiya ko ina, babu kuma wani guri da za su je su fake su yi sallah tare da man, to shikenan farijalan aw rukbana, sai su yi sallah a halin suna tafi akan kafafuwansu ko kuma rukbanan abin hawansu. Wasu suna cewa wannan aya ba ita ce, ba tana bayani ayar da take cikin suratul nisa'i take bayani ba, domin ayar da take cikin suratul nisa'i tana bayanin salatul khawf duk da za a yi ta a cikin jam'i. Fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. To wacce tana magana ne akan sallar jam'i, salatul khawf amma a cikin jam'i. Wannan kuma farijalan aw rukbana, kaga ba magana da jam'i ake ba. Saboda haka ita anan mujarrad salatul khawf take magana a kowane irin yanayi na tsoro, amma ita waccan tana magana akan wani yanayi na tsoro da amma kuma za a iya yin sallar jam'i a cikinsa. Imamu Malik a gurinsa idan aka yi sallah a cikin yanayi irin wannan rijalan aw rukbana, yana cewa sallar ta yi amma mustahabbi lokaci a saki. Yana cewa mustahabbi ne idan da za a yi sallar a haka ana tafi ana guje, in aka samu lokaci bai fita ba a sake ta. Yana cewa mustahabbi ba, amma ba wai dole ba. Hanifa shi yana ganin za su yi sallar haka za su yi tunda Allah ne ya ce a yi, to amma kuma za su sake, domin shi a gurinsa wato shiga sallah ana fafata yaki yana ɓata sallah, yana ɓata sallah. To amma wannan magana ce da'ifiya, magana ce mai rauni. Allah ba zai yi umarni da abin da yake ɓatacce ba dan a yi shi kuma a sake. Saboda haka tunda har Allah ya ce a yi, yana nuna kenan in an yi an yi daidai. Magana to wannan bata taso ba. Kuma hatta maganar cewa mustahabbi ne, shi ma mustahabbi yana buƙatar dalili. Don abin da zaka ce ana so a yi kaza, to wani ana so buƙatar a kawo wani nassi da ya nuna mushrikan Makka suka yi gangami, suka nemi masa taron dangi da kuma wasu wanda suka gayyato na ƙabilun Larabawa akan zo a farma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da yaƙi a Madina. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu sosai da batun yaƙar waɗannan mutane da yadda za a yi a ga cewa an hana su shigowa Madina, wanda har rana ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi sallah ba. To wannan babu yadda za a yi ta yiwu a daidai lokacin, amma yana sane da ita, sai dai shagaltuwa da yadda za a fuskanci waɗannan abokan gaba da suka yi wa gangami suka fito ta ko'ina suna ƙoƙarin dirarwa Madina su mutsitsike musulmi, wannan ta sa bai samu ya yi sallar a lokacin ba. To kuma a lokacin ba a shar'anta yadda za a yi sallar tsoro ba, saboda haka sai ya batta. Sannan daga baya sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar wadda take nuna cewa in ana cikin yanayi irin wannan da ba zai yiwu ba a haɗu a yi sallah, to sai a yi ta a irin yanayin da ake ciki. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Gajiyawar da za ta sa ka yi sallah a cikin tsoro iri-iri ce, mataki-mataki ne, ba mataki ɗaya ba ne. Mataki na farko wanda za su iya yin ta a cikin jam'i, ko dai jam'i ɗaya ko jam'i biyu, wato za su iya yin ta a cikin jam'i, a rabu gida biyu, wasu su yi gadi, wasu kuma su zo su sallah, Sannan sun gama wasu kuma su je su yi waɗannan su je su yi gadi, ko kuma dai yadda ya zo sifofi daban-daban cikin sifat salatul khawf, wanda watakila nan gaba aka zo daidai ayar da take cikin suratul nisa'i za a yi bayanin yadda take, ko da limami ɗaya ko da limami biyu, gwargwadon yadda aka so aka zaɓa. To wanda duk za su iya yin ta sallata a cikin jam'i, to a cikin wannan jam'i za su yi ta. Kada su bar jam'i saboda wannan, sai su yi sallar su ta jam'i, amma kuma a cikin wani yanayi na ɗaukan mataki. Kada su ce za su haɗu gaba ɗaya su yi sallah a cikin jam'i kuma kafirai su yi musu ɗauki guda ɗaya su gama da su, fa yamiluna alaikum mailatan wahida. Sannan mataki na biyu, idan ya zamanto sallar cikin jam'in ma ba za ta yiwu ba, amma kowa a cikin wannan runduna zai iya samu ya yi ta cikiyarta da tsayuwarta da ruku'unta da sujjadarta da khushu'inta. Ba zai yi su haɗu ba, amma kuma kowa zai iya samu ya yi ta shi kaɗai a cikin nutsuwa, a cikin da tsayuwa da ruku'u da komai. To shi kuma wannan matakin dole a yi shi. Za su yi ta a cikin irin wannan yanayi, ko da ba za su yi ta suna tafiya ba ko suna kan abin hawa. Matuƙar dai za su iya, wato kowa zai iya yin ta shi kaɗai tare da rukunnanta da sharuɗanta. A nan ba za su zo su yi ta rijalan aw rukbana ba. A mataki na uku, lokacin da suka zanto ba za su iya yin ta da hay'atta ba yadda take, ba za su iya yin tsayuwa ba, ba za su iya ruku'u da sujjada ba, abinda ba za su iya ruku'u da sujjada ba, to a wannan lokacin ne farijalan aw rukbana. To sai su yi sallace ta suna cikin halin tafiya akan kafafuwansu ko kuma suna kan ababen hawansu. Wannan shine abin da wannan ayar ta nuna. Kuma da wannan ayar Imam Ahmad yayi hujja ga wanda za su yi sallah a cikin irin wannan yanayi. Imam Ahmad yana cewa ko da wani ne aka kama shi fursunan yaƙi, abokan gaba suka kama shi a matsayin fursunan yaƙinsu, ya zanto sun kama hanya da shi suna tafiya lokacin sallah yayi, ba maganar ya dakatar da su ya su tsaya shi yayi sallah ko ya yi ta cikin wani yanayi na nutsuwa. To ana cikin tafiyar wannan da shi, a yanayin wannan tafiyar da shi zai sallace ta. Sai zan farijalan aw rukbana, a ke jan sa akan kafafuwansa ko kuma akan abin hawan su suka dora shi, to in dai lokacin ta yayi kawai yayi ta a haka, ko ma ina ake fuskanta da shi. Wato ko da ima'i ne da kansa, ko da ima'i ne ya riƙa yi da kansa, yanayin abin da yana halarto da sauran rukunnan sallah din a cikin zuciyarsa. Saboda wanda ba zai iya fuskantar alƙibla ba saboda yanayi na tsoro na abokan gaba, ko kuma an ba shi wani tsaro ta yadda idan ya fuskanci alƙibla to zai ba wa wurin da yake tsaro baya ko waɗanda baya, watakila yayin da yake cikin wannan sallar abokan gaba su far masa, to wannan fuskantar alƙiblar ta faɗi daga kansa. Lokacin zai yi sallah a ko'ina ma yake kallo, ba sai ya fuskanci alƙibla. Wannan shine qaulu ammati salaf, mabiya yawan magabata da waɗanda suka zo baya haka suke faɗa. Akwai hadisin da Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, yake cewa in aka tambayi Abdullahi dan Umar a game da sallar tsoro, yakan ce in kana khawfu, in ya wasafta yadda ake ta sai ce fa in kana khawfun huwa ashadda min dhalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim aw al-qibla aw ghayra mustaqbil al-qibla. Idan ya faɗi sallar tsoro sai ce to amma idan tsoron ya zanto ya tsananta, to sai su yi sallar su suna tafi a kafafuwansu ko kuma suna kan ababen hawansu, suna fuskantar ko ma ba mustaqbili alqibla aw ghayra mustaqbili alqibla. Malik wanda ya fitar da wani hadisi, Imam al-Bukhari, yake cewa Nafi'u yana cewa abinda ya fahimta shine Abdullahi dan Umar Yana jingina wannan hukunci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya karantar da haka, cewa yayin da yayi tsanani to a lokacin kuma fuskanta ta faɗi da kan masallaci, yana iya sallatar sallarsa a ko ina yake, duk inda wato abin hawansa ya sa gaba. Saboda haka sauran kuma rukunan da zuciyarsa, wato ya halarto da zuciyarsa, yanzu ya yi ruku'u, yanzu ya ɗago, yanzu ya yi sujjada, yanzu ya ɗago, yanzu yana zaman tahiya, yanzu ya gama tahiya, haka har ya kai ƙarshen sallah. To tana yiwuwa idan yaƙi ya rincaɓe tsakanin abokan faɗa, yaƙi ya rincaɓe, ana ta kai wa juna sara da suka da harbi, a wannan lokacin sallama rijalan aw rukbana ai ba ta yiwu ba. To wani rijalan rukbana an kawo maka suka ka kuce? Ai in ka ce rijalan aw rukbana kana tafiya hankalinka kwanci, amma yanzu magana ce ake ta ana kawo maka, kana kaucewa, kana dira, kana tashi, kaga maganar wannan ba za ta yi ba. To a irin wannan zuciyarsa ma ba za ta nutsu ba, balle tana har ya san yanzu a raka'a ta ɗaya yake, yanzu a raka'a ta biyu yake. To kaga wannan a lokacin mutum kawai sai dai ya ƙudurce sallar yake. Wato a lokacin dai ba za a ce a fasa sallar ba, kawai ka ƙudurce kana sallar, abinda duk ta yadda duk ta kaya shikenan. Idan ma mutum kashe shi akai a lokacin, kaga an kashe shi yana sallah. Yayi kyakkyawar mutuwa irin wacce Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, a hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda a ciki yake nuna salatul khawfi, sallar tsoro raka'a ɗaya ce. Yake cewa faradallahu salata ala lisani nabiyyikum fil hadari arba'an wa fis safari raka'atayn wa fil khawfi raka'a. A hadisi yake cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta sallah a bisa harshen annabinku a halin zaman gida hurhudu, a halin tafiya biyu biyu, a halin tsoro raka'a ɗaya. Kuma irin wannan hadisi an ruwaito shi daga Zaid ibn Thabit, an ruwaito shi daga Jabir ibn Abdullah, cewa halin tsoro raka'a ɗaya. Kuma daga cikin a'imma Ishaq ibn Rahuya ya yi fatawa da wannan. Haka nan Al-Qatada ibn As-Sadusi da Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai an rawaito suna cewa tujzi'u raka'atun in shaqqat alaihi ithnatani, in ba zai iya yin biyu ba ɗayan mata isa. Imamu Shafi'i da Imamu Malik da sauran jumhurin malamai suna ganin sallar tsoro kamar sallar wato al'amnu ce, kana ana cikin zaman lafiya a lokacin da ake cikin aminci, to haka ita ma sallar tsoro take, wato a adadin rak'o'inta. Idan mutum a halin zaman gida ne kuma tsoron ya auka masa, to sallolin ke yin raka'a huɗu zai yi su huɗu, ko da da irin sifofin da muka ambata a baya, amma dai zai yi huɗu. Idan kuma a halin tafiya yake tsoron ya auko masa, to abin da ya wajaba a kansa a salloli masu raka'a huɗu, wanda shine yayi raka'a biyu ta kasaru, to biyan zai yi. To wancan kuma hadisi na Abdullahi dan Abbas suka ce abin da yake magana yana magana ne akan salatul khawfi halal jama'a, salatul khawfi fi jama'a. An sani cewa a sallar tsoro a cikin jam'i ana yin raka'a ɗaya. Aka yi raka'a ɗaya, waɗanda aka yi raka'a ɗaya da su su tashi su kawo ɗaya su yi sallama, liman ya kawo wasu su zo su samu raka'a ɗaya har sallar ta cika. Amma ba wai ana nufin cewa sallar gaba ɗaya za ta koma raka'a ɗaya ba. Saboda haka sun ce abinda waɗancan hadisai suke nufi kenan, ba wai suna nufin cewa sallar ta koma raka'a ɗaya ba ne. Ta suna tsoro.
Ya yi tsoro, matafiyin da yake abin hawa ko yake tafiya a ƙasa, to sallarsa gaba ɗaya za ta koma raka'a biyu. In ce raka'a biyu za ta koma raka'a biyu, wato ko da magariba ce zai sallace ta raka'a biyu. Wannan an rawaici wannan daga Imam Zuhri da Ibrahim an-Nakhai da kuma Ar-Rabi ibn Khuthaym daga cikin Ar-Rabi ibn Anas daga cikin magabata. Sifar sallar tsoro wannan zai zo a cikin suratul Nisa'i insha Allah. Allah ce fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. To idan kuka amintu, to ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abin da ba kuka kasance ba ku sani ba. Wato idan tsoro ya gushe muku, to ku tsayar da sallah bisa siffar cikakkiya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya riga sanar da ku gabanin haka. Kuma sanarwar da Allah subhanahu wataala ya yi muku da karantar da ku da yayi abin da duniyar ku da lahirar ku, daga ciki akwai yin sallah cikakkiya. Wannan ba karaman ni'ima bace wacce ya wajaba ku tsaya ku yi wa Allah subhanahu wataala godiya akan ta. Ku ambace shi kamar yadda ya dace ku ambace shi, kamar yadda Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus salah. Idan kuka samu nutsuwa to ku tsayar da sallah, ku yi ta yadda aka umarce ku da yin ta. Za mu ga a gurin tsoro sai aka yi amfani da in, fa in khiftum, amma wajen aminci sai aka yi amfani da idza, fa idza amintum. Akwai hikima cikin bambance, akwai hikima cikin bambance adatu shart din, can in, nan kuma idza. In a ka'ida lima kana ana amfani da in lima la yaqa'u ghaliban, abin da ba kasafai zai auku ba amma yakan iya ya auku, to sai a amfani da in a ka'idar Larabci, in ta sharadi. Amma idza ana amfani da ita ne akan abin da galibi yana aukuwa. To kaga wannan kamar ishara ce, kamar nuni ne Allah subhanahu wataala yake musu na cewa musulmi za su samu aminci kuma za su samu nasara. Wannan tsoro da yanzu ake cikinsa zai kau, saboda haka za su samu yanayi waɗanda suke na kwanciyar hankali. Saboda haka kalmomin suna abin nan, haruffa biyu suna kunshe da wani abu na bushara ga musulmi a wancan lokaci. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ce wallazina yutawaffawna, kuma waɗanda suke rasuwa minkum daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suke barin matan aure, wasiyatan li azwajihim, za su yi wasiya ga matansu, mata'an ila hauli ghaira ikhraj, na jiyar da su daɗi tsawon shekara guda ba tare da fitar da su ba. Fa in kharajna, to idan su suka fita, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, wato idan su suka fita da raɗin kansu, to ba ku da laifi, babu laifi akan ku dangane da abin da suka aikata wa kawunansu, min ma'rufin, ta hanyar take sananniya a shari'a. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Wato wannan ayar ta zo bayan waccan ayar da ta gabata, aya ta 234, wacce Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. A waccan ayar da muka karanta a baya can, Allah subhanahu wataala ce waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar mata, to matan za su dakatar da kansu tsawon wata 4 da kwana 10.
To sai kuma wannan ayar ta zo bayanta, ita ce aya ta 240, wadda ita kuma sai take cewa waɗanda suka rasuwa daga cikin ku su bar matan aure za su yi wasiya ga matansu na jiyar da su daɗi na tsawon shekara ɗaya ba tare da an fitar da su daga gidajen mazajensu ba. To saboda haka wannan sai ya kawo iskali, saboda hukuncin da take kunshe da shi ya saba wa hukuncin da ayar farko ta kunsa. Ayar farko ta ba wa mace damar zama a gidan mijinta ta yi iddar takaba wata 4 da kwana 10 ne kawai. Wannan ayar kuma ta ce a basu su zauna su ji daɗin zama a cikin gidajen mazajensu tsawon shekara guda. Kaga wannan ya saba ma waccan. To wannan shi yasa malamai suka yi ta ƙoƙarin su yi bayanin abinda waɗannan ayoyi biyu suke nufi. Allah ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suke barin mata na aure wanda suke ƙarƙashin, wato suke abinan ƙarƙashin igiyar auren su, wasiyatan li azwaji, to za su yi wasiya ga mazajen, ga matansu. Wannan a ƙira'ar Nafi da Ibn Kathir da Kisa'i da ƙira'ar Abubakar an Asim da Abu Ja'far da Yaqub da Khalaf sun karanta shi wasiyatun birrabi akan shine khabar. Amma a ƙira'ar Abu Amr da Ibn Amir Hamza da Hafs an Asim wasiyatan bin nasb, akan cewa maf'ulun mutlaq ne, yusuna wasiyatan, za su yi musu wasiya, wato za su yi wa matan, za su yi wasiya ga matan kafin su mutu. Kafin su mutu za su yi wasiya cewa su yi wa magadansu wasiya cewa matansu ɗin nan za a bar su su zauna a cikin wannan gidajen tsawon shekara ɗaya cikakkiya. A zahirin ayar yana nuna cewa su da suka zo rasuwa ɗin su ne wasiyar, wato wasiyatan ayyusi al-mutawaffawna, waɗanda suka zo mutuwa su cewa a bar waɗannan mata nasu su zauna a gidajensu tsawon shekara guda. Sai ya zanto kenan kamar daidai yake da faɗar Allah subhanahu wataala, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Kaga annan Ubangiji subhanahu wataala ya kira ga wajabta musu cewa idan suka ga alamun mutuwa sun zo, to sai su bar wasiya. In har sun bar dukiya sai su bar wasiya don a ba wa wani, wato wani kaso ga iyayensu da kuma makusantansu. To kaga a bisa ga wannan ma'anar, idan mun ce su masu rasuwan ne za su yi wasiya, kaga kenan idan rasuwa bai yi wasiya na a bar matarsa ta zauna shekara guda ba, haƙƙin kenan, tunda cewa aka yi yayi wasiya ba ta da wannan haƙƙin. Sannan kuma in yayi wasiya, ita kuma tana da zaɓi, in ta ga za ta zauna har tsawon shekara guda ɗin ta zauna, in kuma ba ta ga ba ta fita, kamar yadda ayat ta nuna, fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma anfusihinna bil ma'ruf. Amma daga cikin bata kamar Abdullahi dan Abbas da Zahak da Ata da Arrabe ibn Anas da wasu daga cikin magabata sun fassara wasiyatan li azwajihim cewa Allah yayi wasiya ga mazajensu, ga matayensu, wato wasiyar daga Allah take ba daga su waɗanda suke rasuwar bane. Wato Allah ne yayi wasiya cewa a bar waɗannan matan su zauna a cikin gidajen mazajensu da suka rasu tsawon shekara guda. Wato kamar inda Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum, kaga shine mai wasiyar, ba wani ne yake wasiyar ba ko mamaci yayi wasiya, a'a shi Allah ce wasiya cewa ga yadda za a raba gado ga 'ya'ya, ko kuma inda Allah ce wasiyatan min Allah, wasiya daga Allah. To kaga wannan in aka ce wasiya ce daga Allah, to kaga baya buƙatar sai shi mamaci yayi wasiyar, Allah ya riga yayi. Kuma ita matar da aka ce an yi Allah yayi wasiyar ta zauna shekara guda, kaga dole sai ta zauna, ba magana in ta ga dama ta karɓa, in ta ga dama ta karɓa. Wannan hukunci ne da dole ta zartar da shi.
Ce mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, na ajiyar da su daɗi zuwa shekara guda, ghayra ikhraj. Almata anan ana nufin as-sukna wan nafaqa, ana nufin zamanta a wannan gidan, ta ji daɗin zama a wannan gidan, sannan kuma a ba ta ci da sha da kula da ita tsawon zamanta a wannan gida daga cikin dukiyar shi wannan mamaci da ya rasu. Za a ciyar da ita, a shayar da ita daga cikin dukiyar mamacin nan da ya rasu har tsawon shekara guda ba tare da an hana ta ba. Saboda haka mata'an ɗin nan sai zama yana ta'alluqi da wasiya, ai li azwajihim mata'an yatamatta'na fihi mata'an, wato ajiyar da su su ji daɗi bin nafaqa min amwalil mutawaffaina, a ciyar da su daga dukiyar waɗanda suka mutu, su zauna a gidaddajin su ba tare da wani ya fitar da su ba. Al-hawli, al-hawli anan ga an sa mata alif da lam da zama ta'arif ne lil ahd, wato shekaran nan da kuka san cewa kuna barin mace ta zauna da sunan idda shekara guda cir, wato amfani da kalmar alhaul domin daga lokacin da ya rasu har zuwa wannan ranar ta zagayo, wato ba a ce sana ba don watakila wani ya ɗauka ko da wata 10 ta yi ko wata 11, ai ana iya cewa shekara. Sai aka yi amfani da kalmar alhaul don alhaul yana nuna cewa a wannan ranar ta kuma zagayowa, wannan lokacin ya kuma zagayowa, shi yasa aka amfani da kalmar alhaul. Sannan kuma aka sa alif da lam don nuna maka cewa su waɗanda ake maganar da su sun san mecece shekarar da ake nufi, ai sun san wani irin lokaci suke tsare mata idan mazan sun mutu, ba za su basu su fito ba har sai sun yi wannan lokaci, ai shine wannan shekarar, to sun santa, shi yasa aka ce kawai ilal hauli ghaira ikhraj, ma'ana kada a fitar da su. Fa in kharajna, idan kuma sun kiyarda su karɓi wannan wasiya ta cewa su zauna a gidan suka fita, to wannan babu laifi ga su auliya almayyit, su dangin mamaci ba su da wani laifi dan su waɗannan mata sun zaɓi hakan da karan kansu da raɗin kansu cewa za su fita su bar zama a cikin wannan gida tsawon shekara cikakkiya. Suka ga cewa su tunda sun gama takabar su wata 4 da kwana 10, su yanzu za su je su caɓa kwalliyar su fita su je su nemi wasu mazajen su aura. To ba ku da dalilin zai sa ku hana su idan dai har ba su keta hurumin shari'a ba. Idan suka keta hurumin shari'a suka riƙa yin abin da a shari'ance ba a yarda mace ta yi shi ba, to wannan kuna da dama ku dakatar da su, ku taka musu birki, musamman ma su dangin ita wannan mata. A kaga wannan bisa tafsirin waɗanda suka ce su mazan ne za su yi wasiya kafin su mutu cewa matansu su zauna tsawon shekara ɗaya a gidajensu. To haka in suka ce su ba za su zauna har shekara ta cika ba, to a basu su tafiya su, kada a matsa musu. Amma a bisa waɗanda suka ce wasiya anan wasiya ce daga Allah, to kaga anan ba zai yiwu a ce fa in kharajna, wato sun fita kafin lokacin ba, sai dai a kaddara wani mahzuf, a kaddara wani abu da aka shafe, abinda ake kira dalalatul iqtida a harshen malaman usul. A ce fa in kharajna, wato fala junaha fa in abin fa in hala al-hawlu fa kharajna fala junaha alaikum. Idan shekarar ta yi ko tammal haulu, shekarar ta yi suka fita, to ba ku da kuma wani laifi game da abin da za su je su yi wanda ya dace da shari'a na neman aure kuma su yi aure, ba ku da wani laifi a nan, su ma kuma ba su da laifi. Sai zama akwai wani abu da aka share, kamar yadda ce cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To kaga dole ne akwai wani abin da aka share a cikin wannan aya wanda daga karanta ayar da ma'anarta zaka san cewa akwai wani abu da sai an kaddara shi ma'anar za ta cika. Allah subhanahu wataala ya ce man kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko yake halin tafiya, sai ka ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya biya a wasu kwanakin daban. Shikenan daga kayi rashin lafiya ko kayi tafiya sai a ce ka biya azumi, ai sai ka sha ko? Ai ashe kaga akwai wani abu da aka shafi wanda ya kasance a halin tafiya ko yana mara lafiya fa aftara, Fa iddatu min ayyamin ukhra. To amma fa aftara ɗin ba sai an maka wannan gwaru-gwarin ba, tunda dai aka ce ka biya, ai ba a ce ka biya ba sai ka ci bashi. Haka kawai a ce ka biya ka ci bashi ba. To tunda aka ce ka biya, kamar an sanar da kai cewa ka ci bashi ne. Allah ke cewa anidrib bi asaka al-bahra fanfalaqa. Anidrib bi asaka al-bahr, ka daki wato teku ko kogi da sandarka. Sai kawai Allah ce fanfalaka, sai ya tsage. Sai ya tsage me bayan ya doka. Ya ce anidrib bi asaka al-bahra fa daraba fanfalaqa. To wannan ita ce ake kira dilalatul iqtida. To suka ce to kaga idan mun ce wasiya ce daga Allah, to dole mu ce fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna. Ba zai yiwu a ce ba su cika shekarar ba kuma su fita kuma ya zan babu laifi. Saboda ana nufin in sun cika shekarar suka fita, to babu laifi abin da duk suka yi a karan kansu. Wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Wato babu wanda ya isa ya hana shi ya yi wa mutumin da ya saba wa umarninsa ko ya abin da ya hana ya yi masa ukuba, babu wanda ya isa ya hana shi. Don haka wanda duk zai saba wa umarninsa ya kori waɗannan mata ko wannan mace da mijinta ya mutu daga gidan mijinta kafin wannan lokacin ya cika, to babu shakka wannan ya saba wa Allah, kuma in Allah ya so kama shi azizun ne, mabuwayi ne, gagarabado ne, babu mai iya hana shi. Sannan kuma hakimun, mai hikima ne cikin dukkan abubuwan da ya shar'anta. Don hukunce-hukuncen da ya shar'anta to cike suke da hikima da dacewa. Saboda haka babu wani umarni ko hani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da shi face wannan umarni da wannan hani ya dace da mahallin da aka aje shi. Saboda haka babu abin da za ka zo da shi na canji kuma ya zanto abin da ka zo da shi hikima ce. Duk abin da za ka zo da shi na canjin hukuncin Allah, to wannan wauta ce ba hikima ba. To wannan aya bisa ƙaulin ammatul mufassirin, wato gaba ɗayan masu tafsiri in banda abin da ake jingina a da Mujahid, suna cewa wannan aya wato wannan aya ta sauka wato bayan saukar abin ta riga sauka kan aya da ta gabata, aya ta 238 da huɗu ko waccan walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna an yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wato wannan ayar da muke karantawa ta riga sauka, sannan waccan ayar daga baya ta sauka. To amma kuma a wajen karatu sai ka karanta wacce ta zo wato daga baya, sannan ka karanta wacce ta riga zuwa. Wato sai ma ka keto wasu ayoyi sannan ka dawo kuma ka karanta wani hukunci wanda shi aka fara saukarwa kafin wancan hukunci da ya gabata. To wannan shi yasa malamai suka tsaya suna ta duba abin. A jumhur yawa daga cikin malamai, kusan mafi yawancinsu, abin da suke ganin cewa ita wannan aya tana faɗar wato hukuncin farko ne da aka yi wa mata masu takaba. Hukuncin farko shine aka ce su zauna su yi idda wata ɗaya a gidajen majajensu. Wannan a farkon musulunci kenan. Sannan aka ce in suka zauna kuma suna iddan nan, a ciyar da su, a shayar da su daga dukiyar da mamacin ya bari. Wannan shine hukuncin farko. Sannan daga baya sai aka shafe wannan hukunci, aka shafe waɗannan watanni na shekara ɗaya cur, ya dawo wata 4 da kwana 10. Sannan kuma wannan batun ciyar da su da shayar da su shi kuma aka shafe su da ayar mirasi, ayar gado. Aka faɗi abin da yake kasan mace a cikin dukiyar mijinta idan ya rasu, in bai bar 'ya'ya ba da kuma bayan ya bar 'ya'ya. To suka ce to waɗannan ayoyin su suka shafe hukuncin wannan aya. To wannan shine kaulin ahmatul mufassirin, kuma shine abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi ibn Zubair da Sa'id ibn al-Musayyib da Ibrahim an-Nakhai da Mujahid a wata ruwaya da Qatada da Ata da Rabi da Ikrima da dai sauransu wanda ba za su lissafu ba. A cikin Sahih Bukhari, kitabut tafsir, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ka hadisin Abdullahi dan Zubair yake cewa Abdullahi ibn Zubair, kamar da ku sani, yana daga cikin waɗanda a lokacin Sayyidina Uthman aka ya sa shi cikin kwamitin tattara Alƙur'ani, sake tattara Alƙur'ani domin a raba shi garuruwa. Ibn Zubair sai yake cewa Uthman, ya ce da ya ce wannan ayar wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayri ikhraj, ya ce wannan ayar ai waccan ayar da tauke gabanta ai ta shafe ta, ta shafe hukuncin wannan aya. Falima taktubuha aw tad'uha, to me yasa zaka rubuta ta tunda an shafe hukuncin ta? Me yasa za a rubuta ta? Inji shi Abdullahi dan Zubair, yana tunda hukuncin ta babu shi, ai ya kamata a fasa rubuta ta. To shi shine sai Sayyidina Uthman sai ya ce da shi, la ughayyiru shay'an minhu an makanihi ya ibn akhi, ba zan taɓa canza wani abu ba daga bigiransa. Kaga yadda muka samu tun lokacin Annabi ya sanya ayar nan a nan gurin, to domin inda abin shi jera ayoyin da a ce wani ijtihadi ne, mutum iya ƙoƙarinsa iya fahimtarsa zai jera ayoyin, sai a ce to a fara kawo wannan ayar, in aka kawo ta sai kuma a kawo ta ta shafe ta, an tafi abin a jere a jere. Ya ce a'a, to abin ba haka yake ba. Lokacin da ayar wannan ta sauka, Annabi ya ce Musa ta anan, lokacin da waccan ta sauka, Annabi ya ce a sa ta can. Saboda haka ba zan canza wani abu daga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ba, radiyallahu ta'ala anhu. Saboda wannan ayar, kamar yadda magana Abdullahi ibn Zubair take nunawa da kuma muwafaqar da Sayyidina Usman ya yi masa, cewa ita wannan ayar ita ce ta riga sauka kuma ta shafe hukuncin waccan ayar da ta sauka daga baya ta shafe hukuncinta. To amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan ayar, saboda haka ba zai canza ba. Akwai maganar Abdullahi dan Abbas wanda yake fayyace ma'anar ita wannan ayar da kuma ayoyin da suka shafe da kuma gaɓoɓin da aka shafe a cikinta, da kuma fahimtar da wasu daga cikin malamai daga baya suka yi wa ayar cewa akwai wani abu a cikinta wanda ba za a ce an shafe shi ba, yana nan, wanda wannan wani darasi ne sai kuma mako mai zuwa insha Allah Allah ya kai mu. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.